Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da labarai da rahotanni daga jamhuriyar Nijar, Mali da kuma ƙasar Libya kan halin da ake ciki, musamman ma akan batun sakin Muhammad Salah, shugaban ƙungiyar 'yan tawayen FPL a jamhuriyar Nijar. To a yau da ya muna 28 ga watan biyu shekara ta 2025. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a halin yanzu, wanda a yanzu haka dai al'umma da dama a jamhuriyar Nijar sun fara sukar matakin sakin shugaban 'yan tawayen Mahmud Salah, wanda ake zargin wannan maƙarƙashiya ce tare da sa hannun ƙasar Faransa, wanda suka haɗa baki da shugaban ƙasar Libya kan wannan al'amari na tufka da warwara, wanda tun a fari dai ana ta murna da kuma shewa kan batun kama Mahmud Salah ɗin da kuma jira kan cewar za a miƙa wa hukumomin jamhuriyar Nijar shi domin ɗaukan ƙwaran matakai a kansa. Haka zalika a yanzu haka dai al'umma sun zira ido su ga shin meye makomar hulɗar diflomasiya tsakanin gwamnatin Nijar ɗin da ƙasar Libyan, duba ga irin wannan cin amana da ta yi na sakin shi shugaban 'yan tawayen, wato Mahmud Salah, wanda ake zargin akwai sa hannunsu tare da sa hannun ƙasar Faransa al'amarin ya afku. Haka zalika dai ɗauke muke da wasu rahotanni da dama dai daga jamhuriyar Nijar ɗin da ma ƙasar Mali kan wasu al'amura da suke kaiwa suke komowa, kamar yadda za ku ji a daidai wannan lokaci. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Masu sauraro, da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
A ranar 23 ga watan Fabrairu nan ne dai sojojin Janar Haftar da ke da iko da yankunan gabashin ƙasar Libya suka kame Muhammadu Sala, madugun 'yan tawayen ƙasar ta Nijar na ƙungiyar FPL. Lamarin da ya sanya 'yan Nijar da dama, musamman masu kusanci da gwamnatin mulkin sojan ƙasar, suka yi ta nuna farin ciki da alasan barka ga gwamnatin ta Janar Haftar, tare ma da bayyana fatan za ta gaggauta iza ƙeyarsa zuwa ƙasar ta Nijar domin gurfanar da shi a gaban kuliya. To sai dai kuma ƙasa da mako ɗaya bayan kamun nasa, za a iya cewa a salatu ta warware bayan da gwamnatin ta Janar Haftar ta saki ɗan tawayen. To kowace fasara za a yi wa wannan mataki da gwamnatin Haftar ta ƙasar Libya ta ɗauka? Malam Rufai Sani mai sharhi ne kan harkokin tsaro da na diplomasiya a ƙasar Nijar.
Har ta tabbata an sake shi ne, to na farko ko ita gwamnatin Khalifa Haftar tana nema dai makami da shi na ɗan tawayen na ta yi matsi akan Nijar na ta koya ma ta ɓangaren gwamnatin da yake iko baya. Kuma musamman ma cikin kwanaki an ga kamar Nijar ta nemi ta yi kusanci da ɓangaren wanda take iko da Tripoli. Na biyu kuma, mai yiwuwa Khalifa Haftar, kun san wannan kabilar ta ba a kudancin Libya ita ce take da rinjaye. Bai so ya matsa ya rasa goyon bayan su, shi yasa ya saki shi wannan ɗan tawaye.
Tuni dai wasu 'yan Nijar ɗin suka soma zargin ƙasar Faransa da taka rawa wajen sakin madugun 'yan tawayen ƙasar ta Nijar. Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka mai kusanci da gwamnatin mulkin soja, na daga cikin masu wannan zargi, tare ma da ɗoye ayar tambaya kan makomar hulɗar gwamnatin Tchiani da ta Janar Haftar a nan gaba.
Wani babban jakadar General Haftar ya samu sadawa da hukumomin Faransa a fadar Elysee. Don ina ganin lokacin nan ne sun ka tattauna. A bisa kan a saki wannan ɗan tawaye, bayan da kuma mun 'yan Nijar muna jiran a kawo shi na a yi mai hukunci. To wannan abu shi ke nuna cewa Faransa tana goyon bayan duk abun ashawan da ake yi a cikin ƙasashenmu na yankin Sahel. Da fari mun aza ko akwai hulɗa tsakaninmu da gwamnatin Haftar, amma bayan wannan abu da ya afku, to muna tambayar kanmu makomar wannan hulɗa tsakaninmu.
Amma daga nashi ɓangare, Malam Cangata Limbo, wani ɗan Nijar da ke adawa da gwamnatin mulkin soja, cewa yayi sakin madugun 'yan tawayen shine mafi alkhairi ga ƙasar ta Nijar, kasancewa tun tashin farko kamun nashi an yi shi ne ba akan ka'ida ba.
Kamun da suka Mahmud Salah ya saba ka'ida, saboda Mahmud Salah ba shi da ƙasa, tunda Nijar ta janye takardar shaidar cewa shi ɗin Nijar ne, ya zama apatride, shi kuma apatride iya da inci ta zama ko ina. To kan wata hujja ne gwamnatin Nijar da take cewa Mahmud Salah ba ɗan ƙasar da ba ne za ta musu shari'a? Kotun ƙasa da ƙasa ta duniya ta yaƙi za ta Miƙa shi ko kuma za ta maida mishi rigar shi ta Nijar da mushi shari'a.
'Yan Nijar sun zara ido su ga ko sakin madugun tawayen ƙasar ta Nijar na ƙungiyar FPL da gwamnatin Janar Haftar ta Libya ta yi zai shafi kyakkyawar hulɗar da take da takwarata ta Janar Abdurrahman Tchiani na jamhuriyar Nijar, ko kuma dai za su ci gaba da zaman arbarta su a bisa waɗansu manufofi da suka fi batun sakin ɗan tawayen ƙarfi.
A jamhuriyar Nijar, masana da masu sharhi na ci gaba da tsokaci kan shawarar da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yanke ta riƙa yankan wani ɓangare na albashin ma'aikatan ƙasar domin tallafawa tafiyar da gwamnati. Sai dai tun kafin a je ko'ina, ƙungiyoyin ƙwadago da dama a Nijar ɗin sun yi watsi da buƙatar ta cire wani kaso daga cikin albashin membobinsu domin samun kuɗaɗen gudanar da gwamnati da wasu ayyukanta. Dr. Seidik Abba, mai sharhi kan siyasar ƙasashen Afirka, kana malami a jami'ar Canada, ya bayyana wa abokin aiki na Abdullahi Bello Diginza irin halin da ƙasar ta Nijar ke ciki dangane da tattalin arziki da yasa har ta ɗauki wannan matakin.
Da yake Nijar tana cikin karamci, arzikinta babba shine dan farko uranium, wanda yanzu tun da an rihe iyaka da Benin ba a iya hudda shi a saida shi bare gwamnati samu kuɗi. Arziki na biyu shine man feta, shi ma hudda shi a saida shi ya kawo karamci. Sai ya zamanto gwamnati tana cikin wannan mugun hali inda tana neman kuɗi wanda zata ci gaba, tun da ƙasashen Turai sun bar ba da taimako saboda mulki. Gwamnati tana cikin wannan darurar kuɗi, sai ta yi lissafi kamar ana iya cire cikin albashin mutane saboda samu kuɗi wanda take iya amfani da shi. Amma da yake sai mutane sun yarda, sai kuma abin ya zamanto mutane tunda wani babban albashi gare su ba, kuma mutane da yawa suna cewa su ba su amince a cire albashin ba tunda ba a amshi kuɗi waɗannan mutane da suka saci kuɗin gwamnati ba. To abin sai ya kawo darura kenan, dole sai gwamnati ta sake wani nazari don ta nemi kuɗi ta ci gaba da aikin da ya kamata.
A iya cewa gwamnatin Nijar ta faɗa cikin halin rashin kuɗi ko kuwa a iya cewa ta talauce?
A'a, sosai kai, da yake an yi juyin mulki, taimakon da ake samu babu shi, kuma arzikin da ake iya saida shi ma saida shi ya kawo garrama. Kenan gwamnatin lalle tana cikin darurar kuɗi, dole ne sai ta yi nazari inda zan samu kuɗi, tunda su nasaru yanzu sun ce ba za su iya ba da wani taimako ba, irin taimako kuɗi tsaba haka, sai an samu gwamnatin farar hula. Lalle akwai darurar kuɗi a wajen gwamnati.
Wasu na ganin cewa wannan mataki zai rage farin jinin gwamnati.
Yanzu in an ce za a ci gaba, za a sa da ƙarfi da yaji a cire albashi, lalle farin jinin gwamnati zai jaraba. Da yake ka san mutane da yawa sun kawo ma gwamnati goyon baya saboda gwamnati ta ce kaman yadda aka tafi da arzikin ƙasa, kaman kuma yadda ake wasu relationship tsakanin Faransa da mu da sauran ƙasashe, sai an sake shi. Don wannan ya fasa gwamnati ta samu farin jini wajen jama'a. Yanzu in gwamnati ta kuma ta fito ta ce da ƙarfi da yaji za ta cire albashin mutane ma'aikata, lalle farin jinin ta zai ja baya, sai ta yi nazari ta ga ya za ta samo kuɗi ba tare da ta sa mutane sun biya mata baya ba.
Daga ɓangaren ku na masana, Dakta, wace shawara kuke ganin ya kamata gwamnati ta bi domin samarwa kanta kuɗaɗe?
Ya kamata kuɗin da aka sata ba akan gaskiya ba, sauran suna cikin ƙasa kuma sauran suna waje. Wannan kuɗi ya kamata a amshe su saboda an san wanda suka sace su, an yi bincike ana iya ci gaba da amso shi. Kuma yanda gwamnati take kashe kuɗin ta ma, shi ma ba tare da lissafi ake kashe ba. Kowa na sa tunda kuɗin gwamnati ne babu damuwa, sai a yi yanda ake so a yi fatanga da shi. To wannan duka ya kamata a sauya shi in ana so a samu kuɗi.
Dr. Seidik Abba kenan, mai sharhi kan siyasar ƙasashen Afirka, kana malami a jami'ar Canada.
To kafin mu fice daga ƙasashen na Sahel, bari mu ɗauki wannan rahoton daga wata ɗaya daga cikin ƙasashen inda al'ummar ƙasar Mali ke ƙorafi dangane da hauhawar farashin kayayyakin bukatun yau da kullum, har ma da haraji kan kiran wayar salula da hukumomi suka yi a baya-bayan nan. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojin ta Mali ta ƙara kason kuɗi da take warewa ga cibiyoyinta da kuma alawus alawus da ta tanadarwa 'yan majalisar riƙon ƙwarya, lamarin da ke girgiza wani ɓangare na al'ummar ƙasar ta Mali. Ga dai rahoton Muhammad Awal Balarabe.
Fadar mulki ta Bamako ta bayyana cewa matsalar kamfar aljihu ne ta sa ta ƙarin haraji akan wasu ababen more rayuwa irin su kira ta wayar salula da sauransu. Ko da a taron majalisar ministoci da ta gudanar a baya-bayan nan, sai da gwamnatin mulkin sojan Mali ta ce neman warware matsalar makamashi, musamman ma katsewar wutar lantarki, ne Umar aba'isan neman ƙarin kuɗin shiga ruwa a jallo. Yusuf Sisoko, Ɗan jarida kuma daraktan yaɗa labarai na jaridar L'Alternance ya ce matakin da gwamnati ta ɗauka ba mummunan abu ba ne, amma dai an yi kitso ne da kwarkwata saboda bata bi matakan faɗakar da al'umma muhimmancin ƙarin haraji ba.
Je crois que la communication a beaucoup fait défaut.
Ya ce ina ganin cewa wayar da kai ya yi karanci a wannan marra, musamman ma dai idan aka yi la'akari da cewa akwai rashin amincewa ko yarda tsakanin masu mulki da talakawan da ake mulka. Don haka ya kamata hukumomi su ba da misali mai kyau don 'yan ƙasa su yi koyi da shi.
Justement que les autorités donnent justement le bon exemple.
Sanarwar ƙarin haraji na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomi da cibiyoyin gwamnatin Mali daban-daban suka samu ƙarin kaso a kasafin kuɗin gudanar da ayyukansu. Hasali ma dai cibiyoyin da ke da kusanci da shugaban mulkin sojan Mali, Janar Assimi Goita ne suka fi cin gajiya, lamarin da ke nuna irin son kai da na hannun daman shugaba ke nunawa. Sekou Batili, mai magana da yawun jam'iyyar Rassemblement pour le Mali ko kuma Rally for Mali, ya ce gwamnati ta yi rabon dankali inda ta fi ɗibar kaso mafi tsoka a matsayinta na hukuma ta kololuwa, duba da ma'aikatan da suka fi amfana da wannan ƙarin haraji da aka asa wa jama'a.
Il y a une augmentation de 4 milliards du budget du
Ya ce an samu ƙarin kuɗin sefa biliyan 4 a kasafin majalisar wucin gadi ta ƙasa daga shekara ta 2021 zuwa shekara ta 2025, wanda ya tashi daga biliyan 9 da miliyan 500 zuwa biliyan 13 da miliyan 900. Wannan yana nufin ƙarin kusan kashi 45 kenan daga cikin 100. Haka kuma kasafin kuɗin fadar shugaban ƙasa ya ƙaru, yanzu ya kai sama da biliyan 17 da miliyan 500. Shi ma dai kasafin hukumar tsaron ƙasar zai tashi daga biliyan 17 a shekara ta 2024 zuwa biliyan 17 da miliyan 748.
À 17 milliards 748 millions.
A halin yanzu dai jami'an da ke ɗasawa da gwamnatin mulkin sojan Mali suna neman wanke kansu daga zargin da ake musu na son kai da suke nunawa. Kasim Keta, shugaban jam'iyyar APM kuma memba a majalisar riƙon ƙwarya da ƙasa, ya ce bai kamata ma a bata lokaci wajen tafka muhawara kan matakin ƙarin kasafin kuɗi da hukumomin ƙasar suka yi ba, inda ya zargi mazauna biranen Mali da kin biyan haraji domin ciyar da ƙasa gaba.
N'a bɔra an ka.
Ya ce baya ga mazauna ƙauyuka, mazauna birane kalilan ne ke biyan haraji. Abin da ke faruwa ma dai shine waɗanda suka fito daga karkara ne ke biyan haraji domin waɗanda ke zaune a manyan birane su amfana da wutar lantarki. Sai dai abin takaici shine waɗanda ke zaune a karkara ba su da wutar lantarki.
B'an da la depuis diɲɛ ka di a bɛ da la.
A wannan hali na kikikaka game da yawan haraji a Mali dai, kowane mamba na majalisar dokokin riƙon ƙwarya zai samu sefa miliyan 2 a kowane wata a matsayin albashi. Yawan kuɗi da ke fusata akasarin al'ummar Mali.
To wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace. Masu sauraro, daga ƙasar Malin kuka saurari rahotanni kan halin da ake ciki, musamman ma akan batun hauhawar farashi da kuma tsadar rayuwa da 'yan ƙasar Malin suka fara kuka a kai, wanda suke kira ga mulkin sojojin gwamnatin Malin da su tashi tsaye su ɗauki mataki akan wannan al'amari da yake kaiwa yake komowa. To tun kafin nan dai masu sauraro kun saurari rahotanni akan abin da ya shafi ƙasar Libya, inda suka yi cin amana wajen sakin Mahmud Salah, shugaban ƙungiyar 'yan tawayen FPL, wanda aka kama mako guda kafin wannan rahotanni, wanda dai a cikin wannan tasha ta mai albarka mun wallafa buku kamun da sojojin ƙasar Libya suka yi, wanda al'umma ke jira su ji an ce yau an danka Mahmud Salah ɗin zuwa ga gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar, amma shiru dai abin ya ci ya ƙi cinyewa. Sai gashi a yau dai labarin da muke ɗauke da shi shine ƙasar Libyan ƙarƙashin shugabancin nasu sun saki wannan Mahmud Salah ɗin, wanda al'umma ke zargin akwai sa hannun Faransa a cikin wannan al'amari da kuma haɗin bakin shugaban ƙasar Libyan, wanda a yanzu haka dai abin jira a gani ɗin shine ya makomar harkar diflomasiya da kuma alaƙa tsakanin ƙasar Libyan da jamhuriyar Nijar ɗin za ta kasance. Shin wannan wani abu ne mai daraja da suka yi, ko wani abu ne wanda zai iya taɓa mu'amalar gwamnatin sojojin jamhuriyar Nijar ɗin da gwamnatin ƙasar Libyan? A'a, za dai mu jira mu raka mu gani. Haka zalika dai batutuwa da rahotanni da dama dai daga jamhuriyar Nijar ɗin kun saurare shi, musamman ma akan batun yankar albashi domin ci gaban jamhuriyar Nijar, inda dai kuka saurari shawarwari da martani da al'umma su dinga mayarwa dangance da wannan mataki kamar yadda dai kuka saurara. To fatan mu dai har kullum Allah ya ɗora wannan gwamnati akan sa'a.
Ya taimaki gwamnatin jamhuriyar Nijar, ya taimaki dukkan ƙasashen al'umman musulmi da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya, domin mu gudu tare mu tsira tare. Da wannan za mu ce a huta lafiya, bisalam daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.